Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokacin, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karayar Arziki na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wacce aka fi sani da Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku daga Manha Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda wannan shawara ta yi ma ya Umar daɗi, don haka ya rungume Yazid yana kwararo addu'ar alkhairi a gare shi. Daga nan sallama suka yi, ya Umar ya tafi gida. Tunda Anty Sa'a ta tafi, Asma'u ta tashi ta kuma gyara gidan tsaf, abincin rana ta yi na musamman don so take su shirya da ya Umar ɗin. Ta je ta tsala wanka, yau kam har da yin kwalliya. Abin da bai cika damun Asma'u ba, ita da a yi kwalliya da kar a yi duk ɗaya ne a gare ta. Yau dai haka ta yi mai sauƙi amma ta mata kyau. Zani da riga ta saka na lemon green ɗin shadda, ta yi ɗauri mai kyau tare da feshe jikinta da turare mai daɗin ƙamshi. Faisal ta ba ma abinci ya kai ma Haris da Sadam a shago. Tana zaune a ɗaki tana latsa-latsen waya, ya Umar ya shigo gidan da salama. Babu kowa a babban falo, don haka ya wuce ɗakinsa abinsa. Wani ni'imtaccen ƙamshi ne ya ratsa shi kamar na falon. Shaƙa ya lumshe idanunsa yana sakin murmushi jin daɗi. A hankali ya furta, "Allah ya miki albarka mai Asma'ul Husna." Ni yana shigowa bathroom ya tarar da wani abin mamaki, ruwan wanka ne na musamman aka haɗa masa. Bai ma yi niyyar wankan ba, ya shiga ne domin sauke nauyi, to amma ganin ruwan wankan ya saka shi sha'awar yi. Ai kuwa ya tuɓe ya zabga wanka abinsa. Duk shagalin nan da ya Umar ke yi, Asma'u ba ta san ya dawo ba. Tana can tana zabga chatting da 'yan taskar littattafan Hausa. Sai da ya shirya tsaf cikin doguwar riga mara nauyi ash colour, sannan ya nufo ɗakin Asma'u, a zatonsa ma barci take yi. Ya daɗe tsaye a bakin ƙofa yana kallon ta amma bata sani ba. Gyaran murya ya yi wanda ta saka Asma'u razana, ta jefar da wayar gefe tare da ƙwalla ƙara. Yadda ta tsorata sosai sai ya ba ma ya Umar dariya, ai kuwa ya shiga tuntsira dariya tamkar ba shi ba. Jin dariyarsa ya saka Asma'u da ke shirin shigewa bayi don neman gurin ɓuya ta tsaya cak. Wata wawuyar ajiyar zuciya ta saki tana faɗin, "Kai ya Faruk, wallahi ka bani tsoro ainun. Ka ji kuwa yadda zuciyata ke bugawa da ƙarfi?" Ƙarasowa ya inda take, har yanzu dariyar yake yi, ita ma zuwa yanzu ta fara darawa. Ya kama hannunta suka koma gefen katifar suka zauna. "Kai Husna, dama haka kike matsoraciya? Kin ga kuwa yadda kika birkice?" Ya kuma sakin wata dariyar har da kwanciya a kan katifar. Baki Asma'u ta zumburo gaba. "Kai yaya, ka bani tsoro kuma ka dawo kana min dariya. Ni dai ka bari please." Tashi ya zaune, "To, ai ke ɗin ce kamar farar kura, kai amma fa kin iya gudu, zazu kenan." Ya magana yana rungumo ta jikinsa, ita ma ƙanƙame sa ta yi tana ‘yar dariya ƙasa-ƙasa. Ya Umar ya ce, "To a zatonki wane ne zai shigo ɗakinki idan ba ni ba? Ka sani ne? Wallahi ban ji ko da motsin dawowarka ba ne. Kuma yanzu hira muke yi a group wai ana shiga gidan mutane da ranar Allah sata. Wani lokacin ma har fyaɗe ake mai matar gidan ko idan suna da ‘yan mata. To fa shi ne ni kuma kawai na ji gyaran murya ba tare da sanin shigowar mutum ba. Ai ka ga dole ne na firgita." Murmushi yana kuma jawo ta jikinsa, Ku dai mata kun cika tsoro ne kawai. Yanzu haka ma a gida ɗaya aka taɓa yi amma kun zo kuna ta cancana magana a chatting. Allah ya yi da gaske ana yi fa. Ba kamar ba ma kamar gidan amare da an kai amarya sai ɓarayi su je satar kayan lefe fa. Lallai kam, to Allah ya tsare mu da tsarewarsa. To amin ya rabbi. Sannu da zuwa, yauwa ya gidan? Ina Anty Sa'a ɗin? Tab, wannan ai ta daɗe da tsufa a gida. Saboda kar yara su taso daga school su tarar ba ta nan ta tafi. Ga shi za ta fiya gidan su mama, okay. Asma'u ta yunkura za ta tashi daga jikinsa ya kuma riƙe ta da kyau. Ina zuwa kuma? Yaya, ko fa ruwa ban baka ba bare abinci. Murmushi ya ce, to ai ba na jin yunwa. Ni dama wani ƙaton albishir na zo miki. Da sauri ta ce, goro fari ƙal yayana. A'a, sai fa kin bani. Shiru dai alamar tunanin me za ta bashi to. Zuwa can ta ɗago tana kallon sa, yaya, komai na baka yayi? Yaya, komai na baka yayi?
Kansa ya jinjina mata ba tare da ya yi magana ba. Babbar magana. Ya Umar bai tsammaci haka daga Asma'u ba. Dan bai taɓa tunanin za ta iya ba, musamman idan ya yi la'akari da kunyarta da kuma tsoro. Amma abin mamaki sai ga bakinta cikin nasa. Wani salon kiss take masa wanda shi kansa da ya ɗora ta a hanya bai san shi ba. Shi ko riƙo ta ya sosai suka zube a katifar yana ba da gudunmawarsa duk da jikinsa babu wani ƙwarin kirki. Sai da suka kwashi wani ɗan lokaci sannan na leƙa su hango su ne sun fito daga wanka. Tabɗi, ita fa Asma'u na kula ta fara zama 'yar hannu. A saman katifar suka zube, Asma'u na lafa jikinsa. Ya Umar ya ba ta labarin kiran da Yazid ya masa. Ƙanƙame su tai tana kukan farin ciki da kwararo addu'o'in alkhairi ga ya Yazid ɗin da dukkan ahalinsa. Shi kansa ya Umar sai da ‘yar ƙwalla ta tarar masa a gefen ido. Sun ɗan daɗe suna tattauna lamarin kafin daga bisani Asma'u ta ba shi haƙuri a kan fushin da yake yi da ita. Murmushi ya mata cikin raɗa ya ce, ai kin wanke laifinki tas my Asmi. Allah ya miki albarka ya ba mu zuri'a ta gari. Amin yayana. Daga nan suka ci gaba da hirarsu har barci ya awon gaba da su. Yanzu baby ba za ku yi ma kanku faɗa ba akan wannan yawon gantalin da kuke yi ke da Suhaima? Kin ce karatu za ki koma, ba za ki yi aure yanzu ba, amma ko sau ɗaya ba ki ƙara ma dadinku maganar karatun ba. Shekaran jiya fa a club Safwan ya ce min ya gan ku. Anya wannan hanyar kuna ganin za ta ɓulle da ku kuwa? Baki Lubna ta turo gaba ita da Suhaima. Lubna ta ce yo momi, shi da ya kawo miki gulmar ganin mu a club shi me ya kai sa club ɗin? Ko dan gwano baya son warin jikinsa ne, zai take laifinsa ya hango na wasu. Shi ma fa Safwan ɗin nan magulmaci ne, shi yasa nake son Amir. A rayuwa ba shi da saka ido akan abin da babu ruwansa wallahi. Suhaima ta ce, ai in dai ya Safwan ya ka ya iya gulma tamkar mace wallahi, ke ya ma fi wata macen na rantse. Shi sau nawa muna ganin sa a inda bai dace ba, amma ba ma faɗa, dan kawai ya gan mu a club zai zo yana gulmar mu. Na ga meye aibin club dan Allah. Guri ne fa kawai na hutawa ba wani abu ba. Ke dalla yi mini shiru a nan shashashar banza. Ke ma kika sani, ke me kika sani? Ke me kika sani dangane da duniya? Ku ci gaba kar ku fasa, ai duniya ce. Wanda bai zo ba ma jiransa take yi. Tana gama faɗa ta bar musu wajen. Su duka baki suka murguɗa. Lubna ta ce, kai ni wallahi wata rana momi sai ta yi ta abu kamar bata waye ba. Dan Allah me ya aibin club? Ke ma dai kya faɗa. Amma ba laifinta ba ne ba, wancan algungumin ne ya haɗa. Shi bai ga abin da yake aikatawa ba sai mu. Allah ranar nan har kwalbar Gulder na gani a ɗakinsa. Ke da gaske? Wallahi kuwa baby da gaske nake yi. Amma kin san da na tambaye sa me ya ce min? Girgiza kai Lubna ta yi alamar a'a. Suhaima ta ci gaba da faɗin, saboda ya raina min hankali cewa ya yi abokinsa ne ya sha ba shi ba. Dariya suka sheƙe da ita, Lubna ta ce ƙarya yake yi baya so ki faɗa ma daɗi ne. Shi yasa Amir yake burge ni shi da lamarinsa. Babu wani ɓoye-ɓoye komai a fili yake yin sa kowa ma ya gani. Amma kin ga Safwan? Mai fuska biyu kenan. Dariya suka sheƙe da ita har da tafawa kamar wasu ƙawaye. Suhaima ta ce, yaya za mu je casun mufi ne? Yaya za mu je casun mufi ne? Tabɗi, yo me zai hana? Ba a gayyace mu ba ma mun je balle abu namu maganin a kwaɓe mu. Ai zuwa ko babu tayar gaban mota. Bikin birthday ɗin Aminiya ai dole sai da mu a wajen zai ƙayatar. Gaskiya ne baby na, shi yasa nake son ki fiye da kowa a gidan nan. Amma fa Umar ya so ya ruguza mu wallahi. Kai Allah ya taimake ki, ya kuɓuto mana da ke. Ina ji a jikina dan kin bar gidan nan Allah ya talautar, dan ki bar gidan nan Allah ya talautar da Umar. Dariya suka kuma sakawa Lubna ta ce, ƙaba yanzu dai kam na san ai ya gama fita hayyacinsa. Daga shi har shegiyar yarinyar nan mai kama da ojuju. Kai baby baki da dama fa ke ma. Kin san da ba ku rabu ba ƙila da yanzu kin masa Amra ƙani ko ƙanwa. Tab ke ni bari ma jingina ni da shi. Har abada na shafe shi daga rayuwata. Ki saka a ranki ban ma taɓa sanin wani shi Umar ba a rayuwata.
Suhaima ta ce, ƙaba kenan. Ke ai Umar ya wuce ƙaba wallahi sai dai yanyan. Ni ko ma hirarsa ba na so, matsiyaci kawai. Haka zai ƙare rayuwarsa a talauci. Na ce, hmm. Alhamdulillah abubuwa suna ta gyaruwa. Riba sosai su ya Umar suka samu a kan kayansa. Wayyo zo ka ga farin ciki wajensu. A ɓangaren gyaran mall nasa kam aiki ya yi nisa, yanzu hakan fenti ake yi. Mutane dai sai zunɗe da dariya suke yi wai ya Umar ya sai da mall ɗinsa. Musamman ma abokansa masu ƙaunarsa don Allah kuwa baƙin ciki suke yi da ƙara tausayinsa don a zatonsu ya sayar ɗin da gaske. Muktar yana zaune a mota yana kallon masu aikin fentin. Fitowarsa kenan daga wajen bayan ya gama duddubawa. Sallamar da aka yi masa ce ta saka shi ɗagowa, matasan samari ne su biyu. Ɗaya a ciki ya ce sunana Tasi'u, wannan kuma Salman. Idan ba za ka damu ba ko za mu je can mana. Suka nuna majalisarsu, mun ga kullum ka zo sai dai kai ta zama a mota. Wannan ba girman ka ba ne ba. Murmushi Muktar ya yi don dukansu ya gano su abokan Umar ne. Ok, babu damuwa, na gode sosai fa. Ya faɗa yana fitowa yana kallon sanda Salman da Tasi'u suka kalli juna suna murmushi. A ransa ya ce ni ba Umar ba ne ba, wuji-wuji zan muku wallahi. Har majalisar suka ƙarasa, duk ya ba mu sauran hannu suka gaisa ya samu guri aka zauna. Hira aka ci gaba da yi cikin raha. Zuwa can Hafiz ya ce kai amma fa wajen nan ya yi kyau wallahi. Kun yi ƙoƙari wajen gyara shi, daga gani ya lashe miliyoyin nairori gaskiya. Murmushi Muktar ya yi, wallahi ɗan uwa ya ci kuɗi kam, ba ƙaramar ɓarna wutar ta yi ma wajen ba, shi yasa nake tausaya ma wanda yake da wajen. Ai dole ne a tausaya masa. Cewar Kabir yana turo baki gaba alamar zunɗe. To amma shi ne ya sayar maka da wajen? Sai da Muktar ya kalle sa sannan ya saki wani murmushin mugunta, i shi ne ya sayar mana. Amma da sai na ji kamar an ce abokinka ne. Kamar an tsikari Dr. Ja'afar ya ce, i, a da kam abokinmu ne amma yanzu ko inda yake ba ma mu sani ba. Ranar wani abokinmu har da zuwa nemansa ina ga dai bai san yanzu ya zama karfa ba. Gaba ɗaya suka bushe da dariya amma ban da Muktar da ya tsaya kallon su. Ƙasan zuciyarsa kam yana jin wani ɗaci, shi mamaki ma yake yi yadda Dr. Ja'afar ɗin bai gane shi ba. Haka suka yi ta tattaunawa da zagin ya Umar, shi dai Muktar suna ba shi mamaki. Sai gab da magariba ya musu sallama ya tafi gida cike da mamakin halin ɗan adam. Ko da wasa Muktar bai taɓa ba ma ya Umar labarin yadda suka yi da su Hafiz ba. Amma kullum yana nusashe shi akan ya dage da addu'ar neman tsari. Don tabbas yana zagaye da maƙiya. Kuma komai za su iya aikatawa a kansa idan sun ga Allah ya kuma ɗaukaka shi. Sosai ya Umar ya karɓi shawarar Muktar, haka suka duƙufa addu'a shi da matarsa. Yanzu sun dage tashi duk dare su yi ta nafilfili da miƙa kukansu ga Ubangijin talakai. Ga azumin Litinin da Alhamis suna ta yi, sadaka ma ba a bar su a baya ba. Duk hidimar nan da ake yi babu wanda ya san abin da ke faruwa a family ɗin ya Umar. Inna ce kawai ta san komai, ita ma kuma ta yi gum abinta. Ranar ya Umar ya je gaida iyayensa yana zaune a ƙasan kafet yayin da mama take saman kujera sai cika take tana batsewa. Kan ya Umar na a ƙasa. Mufida da Rafi'a suna Islamiyya cikin masifa mama ta ce Umar ni wace ce a wajenka? Sai da ya ɗago ya kalle ta sannan ya ce mahaifiyata ce. Ina fa mahaifiyarka Umaru? Ai da ka ɗauke ni matsayin mahaifiyarka da baka saida shagunanka ba har ka kasa faɗa mun, wato ka maida ni lashe moni ko? Ajiyar zuciya ya Umar ya sauke murya a sarƙe ce ki yi haƙuri mama. Ko da na sayar ai ba ma a bani kuɗin ba, sun ce sai sun gama gyara shi sun tabbatar babu matsala sannan su bani kuɗin. Shi yasa ni ma na ɓoye miki, na fi son da an bani kuɗin sai na zo na nuna miki, sai kin fi yin farin ciki. Mama ta gyara zama tana ƙara washe haƙora, i kuma fa da gaskiyarka Umaru. Dama ka ga gashi an saka bikin Mufida wata 2 kenan, yanzu saura wata 3. Ni na san makon Abubakar ba zai bar sa ya mata kaya masu tsada ba. Alkur'an kuwa, Ina dai fata kafin bikin kuɗin namu sun fito ko? Kai kawai ya Umar ya iya jinjina mata saboda ɓacin rai. Uwa uwa ce babu mai canza ta. Shi bai san wani irin hali ne da mama ba. Magana ta ce ta kuma katse masa tunani, yawa Umar Allah ya yi maka albarka. Amma fa ka yi haƙuri. An gaya maka maganar bikin Mufida a makare. Wallahi Abubakar ne ya hana a faɗa maka. Ka san dai halinsa na ninkufarci. Da sauri ya Umar ya ce babu komai mama, ni bara na wuce. Ina so na ɗan yi wani aiki ne. To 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 Umarina. Amma ba za ka tsaya ko ɗan wani abu ka ci ba? Ina da wani dambun nama kuwa, zauna ka ci. Mama ki bar sa kawai, ina sauri ne ai. A'a ai ba a yi haka ba, bara na ƙulla ka kai ma ɗiyata Asma'u. Tana magana tana shiga ɗaki. Ya Umar ya goge wasu ‘'yar ƙwalla da suka tarar masa a gefen idonsa. Da wani ne ya faɗa masa akwai iyaye masu irin halin mahaifiyarsu, wallahi da sai ya ƙaryata. Da a fili ya gani sai ya ce wasan kwaikwayo ne. Da a novel ya karanta da sai ya ce ƙarya ce kawai da wasa da hankalin mutane irin na marubuta. To amma ga shi ra'ayil aini yana gani, ya Allah ka shirya irin waɗannan iyaye. Yauwa Umarina ga shi. Mama ta miƙo masa baƙar leda wadda aka ƙunshe ƙaramar roba a ciki. Karɓa ya yi mata godiya sannan ya tafi. Yana fita, mama ta fara rawar murna. Kai Allah mun gode maka, kuɗi za su shigo. Wallahi dama ina ta tunanin akan yadda zan yi shagalin bikin nan. Dan na san Abubakar da shegen maƙo. Ƙarƙari ya bani 50,000, amma kin ga Umar ko nawa na ce ina so wallahi yaron nan zai bani. Kai talauci ma bai yi ba wallahi. Ai gara ma da ya sai da shagunan nan ko ba komai, ai za mu ɗan shana kwana biyu. Kai jama'a, wannan wace irin uwa ce? Kamata ya yi ta yi baƙin ciki da yi ma ya Umar faɗa akan me yasa ya sayar. Amma ku duba murna take yi akan za su samu kuɗi. Ba ta kallon halin da yake ciki da wanda zai shiga nan gaba, a'a, ita burinta kuɗi. Gashi tana ta bin matakan da za ta raba zumuncin 'ya'yanta. Yau ta nuna ta fi son wannan, gobe kuma ta fi son wancan. Kai can mu da masu hali irin na mama. Wallahi iyaye ku gyara. Shi kenan da 'ya'yanka sun fara girma sai ka ɗauki duk nauyinka ka maida a kansu. Wallahi hakan yana kawo raini tsakanin 'ya'ya da iyaye. In dai ɗa ya kasance na ƙwarai kuma ɗan halak ba zai manta da halaccin iyaye ba. Ba zai manta da gwagwarmaya irin na iyaye ba, musamman ma uwa. Ka hana ta barci tun kana a cikinta. Ka hana ta cin abin da take so tun kana a cikinta. Ka hana ta sukuni tun kana a cikinta. Ta haife ka cikin magagin wahala ta raine ka idan ba ka da lafiya. Kana kuka tana yi, idan ka ji yunwa ta baka ka ci ko da ita ba ta ci ba. Ta goya ka ta wanke kashinka. Idan an taɓa ka ranta ya ɓaci, ko nawa ta samu za ta kashe su a kanka don ka yi farin ciki. Ka tuna gwagwarmayar da mahaifinka yake yi wajen nema muku abin da za ku ci da kuɗin makarantarku da na asibiti. Amma don rashin tunani har ka iya kasa kyautata musu sai sun roƙe ka, kai wallahi kai can waɗannan 'ya'ya. Iyaye mu gyara, 'ya'ya mu gyara don Allah. Ko da ya Umar ya fita sai ya samu a daidaita ya shiga zuwa gida, zuciyarsa na masa ciwo da tunanin hali irin na mahaifiyarsu. Amma ko kaɗan abin da take masa bai gutsuri ko ƙwayar zarra daga ƙaunar da yake mata ba. Irin ta ɗa da uwa. Yana son mahaifiyarsa a kullum kuma yana mata addu'ar neman shiriya wajen Ubangiji. Har suka iso bai ma san sun zo ba. Sai da mai babur ya taɓa shi sannan ya kawo numfashi. Kuɗinsa ya basa ya masa godiya. Shago ya fara shiga suka gaisa da Sari sannan ya ƙarasa cikin gida. Idonsa na kan Asma'u da ke a kwance a tsakar gida bisa tabarma. Agogon hannunsa ya kalla ƙarfe 5:15. Ya girgiza kansa a fili ya ce yarinyar nan ba za ki daina wannan barcin la'asar ɗin ba da kika koya ko? Na rasa me ke damun ki ne haka. Yana magana yana tafiya ne gare ta har ya ƙaraso ya zauna kusa da ita. Takalmin ƙafarsa ya fara ƙoƙarin cirewa yana faɗin Husna, ke Husna, tashi mana. Asma'u ba ta da nauyin barci sosai, ta buɗe ido a hankali. Ganin ya Umar zaune kusa da ita ya sa ta yunƙurawa ta tashi da ƙyar. Ya ɗan juyo ya kalle ta ya kakkaɓe safar da ya cire. Wani barcin daɗi ne yake. Wai ni barcin nan daɗi yake miki ne da kika kasa dainawa? Magana ta nawa na yi miki akan barcin la'asar? Hamma Asma'u tai tana ɗan yin miƙa. Ka yi haƙuri yaya, wallahi ni ma ban san sanda barcin ya sace ni ba ma fa. Zaune nake ina kallo fa a waya. Takalminsa ya gyara wa zama, ya ɗora safar a kansu, sannan ya matsa baya sosai ya zauna tare da jingina da bango.
Jawo Asma'u ya kusa da shi, Husna, ko dai akwai abin da ke damunki? Wannan barcin naki fa ya fara yawa. Yanzu fa mawuyaci ne na shigo gida ban tarar da ke kina barci ba. Kalli yadda tsakar gidan nan ya datti amma kin kasa sharewa. Kuma ai da ba haka kike yi ba. Kalli wancan wanke-wanken tun da zan fita na gan shi a can gurin. Haba Husna, so kike yi ki koyi ƙazanta ne? Kanta a ƙasa ta ce a'a, to me ke damun ki ne? Wallahi yaya ni ma ban sani ba. Haka kawai barci baya isa ta yanzu. Ko da zan yi ni ina yin sa. Shiru yayi yana kallon ta, ita ma shi take kallo. Ajiyar zuciya ya sauke yana faɗin to Allah ya kyauta, ni bara na rage kayan jikina. To ta faɗa tana bin sa da kallo. Silifas ɗinta ya saka ya ɗauki takalmansa. Ya nufi cikin falon, yana shigewa Asma'u ta koma ta kwanta abinta. Bayan kamar minti 16 ya Umar ya fito. Kallon Asma'u kawai ya yi girgiza kai, shi bai ma san ya zai mata ba wallahi. Amma zuwa gobe idan Allah ya kai mu dole ne ya kai ta wajen Dr. Al'amin. Ƙila ma shawara ce ke damunta. Dama ga ta makwaɗaiciya. Tsintsiya ya ɗauka ya fara ƙoƙarin share tsakar gidan, tas kuwa ya share shi. Dama ba shi da wani girma. Ya jawo ruwa a rijiyar da ke gidan ya ciccika bambun wajen da na toilet ɗinsu duka, sannan ya fara wanke-wanken. Duk abin da ya dace sai da ya gyara shi sannan. Duk abin da ya dace sai da ya gyara shi sannan. Ai ko dai ya ji jiki, ji yake ma bayansa ya riƙe. Miƙa yana mammotsa gaɓoɓinsa, kai mata, mata fa suna aiki. Kana ganin aiki cikin gida kamar ƙaramin abu. Amma fa ba ƙarami ba ne ba wallahi, bayana har ya ƙage. Ai dole na yi wanka da ruwa mai zafi. Shi kaɗai yake ta surutunsa yayin da yake kwashe kayan wanke-wanken yana kaiwa kicin. Yana gamawa ana kiran sallar magariba, alwala ya yi kawai. Matsowa ya kusa da Asma'u yana tada ita. To ka sa sarkin barci, tashi lokacin sallah ya yi. Da ƙyar ta iya tashi don jin jikinta take duk ya yi nauyi. Sai da ma ya taimaka mata sannan ta miƙe tsaye. Za ki iya ko na raka ki ki yi alwala? Asma'u da ke ta faman lumshe ido ta ce a'a zan iya. To ni sai na dawo. Bai wani tsaya jiran ta ba ya fice masallaci. Ita kam saroro ta tsaya tana bin ko'ina na gidan da kallo. Abin mamaki wai yau ya Umar da kansa ya yi aikin gidan. Ƙarasawa ta yi wajen bambunan ruwa, ko'ina cike yake da ruwa. Ta leƙa kicin nan ma tsaf, duk da dai ya saka kayan wanke-wanken duk ba daidai ba. Murmushi dai ta ce ina son ka da yawa yayana, Allah ya bar mu tare. Ita ma sallar ta je ta yi. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Manha Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.